To Jani, baka san wani abu ba. Ina baka tabbaci, bi iznillahi, tun kafin 12 na rana Honorable Sada Soli ya ci zaɓe. Kuma zai ci zaɓe ne da mugun rinjaye. Yanzu Honorable Sada Soli, mutumin da ya sama mutum 85 aikin yi, ya gina makarantu sama da guda tara, ya je ya gina sololi na ruwa, ya yi kaza, ya yi kaza, wanda in zan kwana in yi ni ba zan iya gayin abubuwan da Honorable Sada Soli ba. Idan ka ɗauka, wani mutum ne za a kawo wanda zai iya wannan abubuwan na ci gaba da ya kawo mana?
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Group, kafar da ke yaɗa labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, ni zan kasance da ku a daidai wannan lokacin a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Shiri da ke bawa al'umma dama domin zuwa su tofa albarkacin bakin su. A yau shirin ya samu bakoncin Yusuf Rabi'u 12, wanda aka fi sani da Auta, inda za mu tattauna da shi akan wasu batutuwa da suka shafi al'amuran siyasa wadda ake gudanarwa a irin wannan lokacin da muke ciki. Malam Yusuf, barka da kasancewa da mu.
Alhaji Jani, barka da warhaka.
So masu kallo za su ce yau gashi ka kasance da mu a cikin shirin na Dandalin Siyasa, wanda kusan za su ce yau huskarka ta zama baƙuwa, amma a fagen siyasai kai ɗin ba baƙo ba ne, ana ta fafatawa da kai. Me ke tafe da kai a cikin shirin namu na yau?
Wato akwai wata fira da na ga kayi da wani mutum kwana 3 zuwa 4 da ya gabata, wanda ya zo yana ikirarin shi ɗan jam'iyyar APC ne, sannan kuma ɗan Magama ne, wanda idan ka ɗauke shi a Magaman ma ba a san wane ne shi. Sannan abubuwan da ya zo ya ambata nan shi zai nuna ma ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Saboda duk mutumin da ka sani ɗan jam'iyya ba zai taɓa wani abu wanda zai rage ma jam'iyyar shi kima da martaba idan mutane ba. Sai dai abin da zai ƙara ma jam'iyyar shi daraja a idon mutane, ya kwaɗaita mutane irin ayyuka da wasu abubuwa na ci gaba da jam'iyyar ta samar, ta yanda wani zai yi kwaɗayin shigowa a dama da shi kan wannan salon. Idan ka ɗauki kamar maganar da ya ce su a yankin su na Magama babu wani ayyukan raya ƙasa da wannan jam'iyyar APC ta yi masu. Salon mulki na jam'iyyar APC, babu wani abubuwa na raya ƙasa da aka yi masu. So alal aƙalla ni dai ko ban yi magana ba, idan ka diba comment section ɗinka, firar da kuka yi da shi, zaka ga akwai mutane da dama wanda sun bashi amsoshi daban-daban. So kuma duk da haka na ga bai isa ba, tunda abu ce hira ce yayi, kuma duniya baki ɗaya ke ganin firai. So babu ta yanda za a zo a ƙaryata wannan magana in ba irin wannan wurin ba.
To baka ganin ko shi ƙorafi ne ya kai wa ita jam'iyyar APC a matsayin shi na ɗa ga ita wannan jam'iyya?
Wato mu al'ummar Jibiya, salon mulkin jam'iyyar APC, idan ba mu gode ba, babu wani abu da za mu yi. Saboda duk wani abu na ci gaba, duk wani abu na inganta ayyukan raya ƙasa, babu wanda jam'iyyar APC ba ta yi ba. Bari in baka misali, kamar a yankin shi na Magama da yake cewa babu wani abu da jam'iyyar APC ta yi. A yankin shi na Magama, ɗan majalisar mu mai wakiltar Jibiya da Kaita ya samar da secondary school, community secondary school. Ba wai a yi block a makaranta ba, a'a, hili aka sai aka ƙirƙira makarantar wadda babu ita. Sannan ya saka borehole borehole na ruwa Magama da kewayenta wanda sun fi guda 50. Sannan idan ka je a yanzu da daddaren nan da muke fira da kai, idan ka je za ka ga irin yadda fitilu na zamani, security light, suka yi magarin Magama ƙawanya. Idan ka ɗauka a ƙoƙarin da wannan haziƙin shugaban ƙaramar hukumar Jibiya Allah ya azarta mu da shi, Honorable Siraja Ado Jibiya, ya yi amfani da damar da Allah ya bashi, duk wani wuri lungu da saƙo inda suke da matsalar magudanan ruwa wanda idan aka yi ruwa wurin ba zai iya shigowa ba, Honorable Siraja Ado ya masa hanyoyin ruwa baki ɗaya. A wakilcin da muka samu na Jibiya Kaita, a wancan wakilcin, a lokacin ne aka gina masa kasuwan Magama, aka yi masa rumfuna. Idan za mu kai ƙarfe 10 na dare muna wannan firar, ba zan iya gaya ma adadin abubuwan da jam'iyyar APC ta ba a garin Magama. Idan ka je a asibitin Magama, Honorable Sada Soli shi ne mutumin da ya so katihu da gadaje aka zuba a cikin wannan asibitin da sauran kayayyaki wanda za a kula da majinyata. So kuma yanzu, Alhaji Jani, a ma'auni na hankali, mutumin da aka yi wannan abin a wannan wuraren ya ce babu wani abu da aka yi. Sannan kuma yana
To amma ba ganin shi a matsayin shi na ɗan jam'iyyar kuma wanda yake garin ne ya yi wannan Koke ba ganin ko mutane za su ce ko ka yi amfani da damar da kake da ita ta siyasa wajen ganin ka taɓa shi saboda kai ba ɗan garin bane ba?
Wato ba haka bane ba kai Jani. Idan ka ɗauka wannan mutumin ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Saboda ni dai a sani na, duk mutumin da ke cikin jam'iyya ba zai taɓa yin abin da zai taɓa kima jam'iyyar shi ba.
Amma ya sabunta katin shi na jam'iyya.
Ha, to yanzu lokaci ne wanda kowa an ba shi dama ya katin jam'iyya. Akwai mutanen banza da ke shigowa cikin jam'iyya don su ɓata ma jam'iyyar suna. Kamar irin wannan program ɗin da kuka zo kuka yi da shi. Wanda yanzu na baka misalai ayyuka daban-daban wanda aka yi na raya ƙasa. Wanda ka ga daga nan ma za ka fara gane mutum ne wanda ya shigo don ya ɓata ma jam'iyyar APC suna. Ba wai don ya ɗaga darajar ta ba.
A Malam Yusuf, mu kalli wata magana da kai a cikin jawabanka inda ka ce Honorable Sada Soli, ɗan majalisa mai wakiltar Kaita da Jibiya, ya yi aikace-aikace a ƙaramar hukumar Jibiya, wanda haka ce a ita kanta mazaɓar da ya fito ta Magama ya yi aiki. Amma kuma matasa ko a ce mutane na ta suka na cewar babu wani aiki da yake yi a wannan mazaɓu da yake wakilta, baya samun matasa ayyukan yi, baya ayyukan raya ƙasa. Me za ka ce akan wannan magana?
Wato Alhaji Jani, wannan maganganu ne na 'yan siyasar mu na midiya. Su ma 'yan siyasa na midiya mutanen da ba su kishin ƙaramar hukumar su. Saboda don mai kishin ƙaramar hukumar shi bai kamata ya ƙalubalanci salon mulkin da Honorable Sada Soli ke yi ba. Bari in baka ƙaramin misali. Jani, a wakilcin Honorable Sada Soli ne aka samar da makaranta tsakanin primary da secondary school guda tara, wanda ba wai a block ba, a ƙirƙire su. A wakilcin Honorable Sada Soli ne aka je wasu makarantun irin su Gammande da aka yi block guda takwas, da sauran wasu makarantun inda ke da matsalolin block block aka yi masu wannan. A salon mulkin Honorable Sada Soli ne aka sama ma mutum 85 aikin yi. Akwai firar da na yi da wata Hikaya TV a lokacin, list na je da shi, wane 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 wane, sai da aka sama mutum 83 aikin yi. Satin nan akwai mutum biyu da aka ƙara musu saman ma aikin yi, mutum 85. Idan ka ɗauka a wannan wakilci na Honorable Sada Soli, a Jibiya muna da matsalar ruwa, wannan injin a yankin yamma masu noman rani. A wannan lokacin ne Honorable Sada Soli share masa matsalar injin ɗin da suke da ita, wanda ya so injin wanda darajar kuɗin shi ta kai 270 million, Jani. Idan ka ɗauka a wannan salon mulkin Honorable Sada Soli ne ya yi empowerment ƙofar gidan sarkin Arewan Katsina, hakimin Jibiya, ya ba wa mata jari don su tallafa wa kansu. Sannan aka je makarantar pilot.
Amma Matasa na cewa, ko ka ce 'yan midiya suna cewa ba a taɓa ganin shi yana ƙaddamar da wani tallafi mai kama da taimakon al'umma ba.
Ina, ai wannan magana ce ta 'yan midiya kuma magana ce ta san kai, wanda duk mutumin da ke cikin ƙaramar hukumar Jibiya da Kaita ya san irin abubuwan da Honorable Sada Soli ya yi. Saboda yanzu kamar yadda nake faɗa ma, a ƙofar gidan sarkin Arewan Katsina, hakimin Jibiya, Honorable Sada Soli ya yi empowerment wanda ya taimaki mace sama da 2,000 da jari don ta dogara. Aka je kuma can yankin Jibiya A pilot, nan ma aka ƙaddamar da program wanda adadin matan da aka taimaka nan ma ya kai darajar mace 2,000. Sannan idan ka ɗauka, Jani, har gobe har jibi, a duk shekarar duniya akwai mutanen da ke zana jarabawa ta WAEC ko NECO qualifying wanda suka yi failing. Har gobe Honorable Sada Soli yana taimakon su ya biya masa wannan kuɗaɗen jarabawa. Sannan baya ga wannan, Jani, Honorable Sada Soli a duk shekarar duniya akwai mutanen da yake ba wa scholar daga matakin NCE, digiri, abin da ya kai PhD da masters, wanda a ƙarƙashin wannan scholar da yake basu yake sponsoring nasu har su je su yi wannan karatun su gama. Sannan idan ka ɗauka, Jani, akwai ayyukan raya ƙasa wanda inda za mu kwana mu yi nan ba zan iya lissafa iya adadin ayyukan raya ƙasa da Honorable Sada Soli.
To amma Malam Yusuf, ya kake kallon nasarar Honorable Sada Soli a zaɓen 2027, duk da irin zaratan matasan da ke kai kawo a ƙananan hukumomin Kaita da Jibiya na ganin cewa sun ɗare bisa ita wannan kujera?
Wato Jani, baka san wani abu ba. Ina baka tabbaci, bi iznillahi tun kafin 12 na rana Honorable Sada Soli ya ci zaɓe. Kuma zai ci zaɓe ne da mugun rinjaye. Saboda mu 'yan midiya mu ne ke zuwa muna yin wasu abubuwa na rashin kishin ƙaramar hukumar mu. Bari in baka wani misali, Jani, wanda zaka gane duk mutanen da ke wannan maganganun a midiya kamar yadda kake magana ba mutane ba ne wanda suke yin abin don raya al'umma ko kuma don kishin al'umma. Da za ka je ƙaramar hukumar Jibiya ko Kaita ka dubi.
Ka yi hirarraki da mutane daban-daban. In ka ji san barka da godiya da suke akan wakilcin Honorable Sada Soli, irin abubuwan ci gaba da ya kawo musu wanda da ba su da shi, da irin tallafawa da yake ma al'ummar yankin Jibiya da Kaita. So da ma ba za ka tambaye ni kan wannan abun ba. Duk wannan shegantakar da ka gani ana yi ta midiya, wasu mutane ne tsiraru, wanda kuma su mutanen su karan kansu, inda mutane ne masu halacci, idan aka ce su ɗaga ma Honorable Sada Soli, ba za su iya ɗaga mai yatsa ba, saboda babu wanda Honorable Sada Soli bai da record na ya taimake shi a cikin rayuwar shi fiye da tunaninka. Bari in baka misali. Akwai mutum wai kawai sai ya zo da wani abu wanda ya saba ma tunani ko wata buƙata tashi, da an samu matsala ba a yi mashi wannan abun ba, wai sai ka ga yayi bidiyo, "Na dawo daga rakiyar tahiyar siyasar wane wane, wa ya mutu wa ya da karanta icenta." Wanda har gobe al'umman mu abin da suka gaza ganewa, duk irin waɗannan mutanen da suke cewa san bar wancan kaza saboda kaza, ba dan al'umma suke yi ba, ba dan ci gaban al'umma suke yi ba, wata kasuwa ce ta biyan buƙatar su suke yi. Yanzu akwai wani mutum wanda yake magana Honorable Sada Soli bai yi capital project guda biyar ba na raya abin ga. So yanzu idan ka ɗauka irin taimakon da Honorable Sada Soli ya mashi, ko uban shi bai mashi ba, ai yana ikirarin yana da dangi a cikin ƙaramar hukumar Jibiya. Babu wani mutum da ya taimake shi irin yadda Honorable Sada Soli ya taimake shi. Bari mu faɗa ma, ko a auren shi da yi, 95% na abubuwan da aka yi sponsor na cikin hidimar auren shi, Honorable Sada Soli yi shi. So idan ka ce Honorable Sada Soli bai capital project guda biyar ba, sai ka fara ɗaukar mataka tana cikin capital project ɗin in ka kalle ta.
To amma Malam Yusuf, baka kallon su mutanen za su zargi cewar ko kana musu gori ne duk da kasantuwar su 'yan gidan ada?
Ba gori ba ne nake masu. Abu ne wanda mutum ya ce ba a yi ba ko ba a yi mashi ba. So me ya aibu dan na hito na ce an yi? Ai ba gori ba ne. Da mutum ne wanda ya shiru da bakin shi, bai zo ya ciji hannun da ya ciyar da shi ba. So mu da ba za mu kalubalance su ba. Duka daga cikinsu, yanzu cikinsu akwai wani wanda aka ɗauki nauyin rayuwar shi. Makaranta aka tura shi, aka ɗauki nauyin karatun shi, ake ba shi pocket money dan dai ya je ya karatu. Abin takaici, saboda daƙiƙi ne bai ganewa, ya gaza kawo result ɗin da aka tura shi. Ya mashi abubuwan da ko uban shi ke da rai bai mashi wannan abubuwan ba. So idan mutane ne masu halacci, bai kamata a ce sun ciji hannun da ya ciyar da su ba. Wallahi Jani, ina mai tabbatar maka, duk mutumin da kaga yana yin posting ko magana ta banza akan media akan Honorable Sada Soli, wallahi Honorable Sada Soli ya taimake shi taimakon da ko uba da ɗa ya taimakon da zai masa kenan. So mutane ne
To ba kallon a matsayin su na matasa suna yin hakan ne na ganin cewar sun kawo sauyi ko kuma ba wa su matasan dama na wakiltar Kaita da Jibiya?
Shin wai wane sauyi, Jani? Bari in baka wani ɗan ƙaramin misali. Idan ka ɗauka kafin zuwan Honorable Sada Soli, wannan shekaru 6 nashi na kan mulki, mun samu wakilci baya na shekara 8. Idan ka ɗauki wannan wakilcin da aka yi na shekara 8, irin ayyuka da aka yi da abubuwan ci gaba da aka yi, ka kalle su a wannan shekara 8, ka ɗauko wannan na shekara 6 da Honorable Sada Soli, ina mai tabbatar ma, ka je ka bincika. Idan kuma akwai wanda zai ƙalubalance ni, zo ya ƙalubalance ni. Honorable Sada Soli, ayyukan da ya na raya ƙasa kaso 10, wallahi wancan wakilcin na shekara 8 ko kaso 2 ba a yi ba. Ka san me ya bada wannan nasarar, Jani? Abin da ya bada wannan nasarar dalili ɗaya ne zuwa biyu. Shi amfanin tura mutumin da ya san abin da yake, da sanin da tura mutumin da ya goge kan wannan aikin, ba wai sai kun tsaya kun yi ta shimfiɗa ba. Idan an je kawai tafiya za a ci gaba da yi. Yanzu misali, ka ɗauki mutumin da bai san aikin ba ka kai shi National Assembly. Wallahi Jani, ina mai tabbatar ma dan shekara 4n farko ba zai iya gano inda ma aka dosa a majalisar ba, balle har yayi wasu abubuwa da zai taimaki al'ummar shi. So yanzu Honorable Sada Soli, mutumin da ya sama mutum 85 aikin yi, ya gina makarantu sama da guda tara, ya je ya gina sololi na ruwa, ya yi kaza, ya yi kaza, wanda in zan kwana in yini ba zan iya gayin abubuwan da Honorable Sada Soli ba. Idan ka ɗauka, wani mutum ne za a kawo wanda zai iya wannan abubuwan na ci gaba da ya kawo mana, Jani? In banda dai siyasa, akwai mutanen da ba su da kunya, mutanen banza ne. Ai bai kamata a ce a media an samu wani wanda zai iya kalubalantar Honorable Sada Soli ba, mutanen Jibiya da Kaita su zira mai ido.
Malam Yusuf, wani sako ke gare ka na ƙarshe, duba da lokaci yana ɗaga mana hannu?
So Alhaji Jani, saƙon da nake da shi ga al'umma, a koda yaushe idan kuka ga mutum ya zo yana ɓaɓatu kan wane mutumin banza ne a media ko kuma wane mutumin banza ne a zahiri, ku kalli mu'amalar shi da wannan mutum. Idan kuka diba, za ku ga akwai wata kasuwar biyan buƙatar shi, ba don ku yake ba. Sannan idan kuka duba al'umma, ku dibi wakilcin da aka yi shekara 8, ku dibi na wannan shekara 6.
Irin ayyukan ci gaban da aka samu muku ba ma za su taɓa haɗuwa ba a ma'auni na hankali. Kuma wannan ya ba da nasarar ne saboda gogewa da abubuwa da dama wanda aka samu a wannan wakilci na Honorable Sada Soli. So al'umma, idan kuka yarda mutanen banza suka shigo suka ruɗe ku, wallahi duk mutumin da ya ce a sauya salon wakilcin Honorable Sada Soli ba mutum bane mai kishin Jibiya da Kaita, saboda mutum ne wanda yake son ya mai da Jibiya Kaita baya. Saboda yanzu alal aƙalla jani, cikin ikon Allah, duk mutumin da ke kallon abubuwa na zamani babu inda sunan Jibiya Kaita bai kai ba, saboda jajircewa wurin tashi Honorable Sada Soli ya ƙaddamar da ƙudurarka al'ummar da yake wakilta. Idan ka ɗauka akwai wasu constituency da ke da kwai a Najeriya wanda baka ma taɓa sanin sa ba, saboda mutanensu ba su tashi su kare haƙoƙin ko kuma su kawo wani abu wanda zai sa al'umma su ci gaba. So mun samu ɗan majalisa wanda zai iya jajircewa ya magana gaban kowa saboda wannan wakilci. Al'umma, kada ku bari mutane su ruɗe ku su yi ƙoƙarin dawowa da mu baya. Da wannan nake rufewa. Allah ya zannar da ƙasar mu lafiya baki ɗaya, ya sanya albarka a cikin yankunan mu, ya ba mu zaman lafiya.
Mun gode sosai, Malam Yusuf, da wannan dama da ka bamu.
To ba da godiya.
Masu kallo da bibiyan mu, Kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance da Yusuf Rabi'u 12, inda ya yi martani ko ya yi wasu kalamai akan mutanen da ke sukar ayyukan da Honorable Sada Soli yake yi a ƙananan hukumomin Kaita da Jibiya. Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.